Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zurfin Ciki, kashi na biyu. Kada ku manta, idan zuwan ku na farko a wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Cikin kuka Ummi ta ce, "Kayana sun jiƙe, bokitin ruwa fa ya ɗora min." Tsohuwa ta ce, "Bashi da halinsa, a ce mutum ba zai sake ba." Ummi ta ce, "Ai sai na rama, shi ma ɗin sai ya yi kuka." Tsohuwa ta ce, "A'a, kada ki soma zancen ramakon nan. Kin san ko kin rama ke za ki kwana ciki." Ummi ta ce, "Ni fa sai na rama." Tsohuwa ta ce, "Ba ki ji da shan wahala ba ke ma da shegiyar gaddama. Ga zani na nan, ciro ki ɗaura ki za ki kwanta." Ummi ta yi lamo bayan tsohuwa tana tunanin da me za ta rama abin da Abba ya mata. Har bacci ya yi gaba da ita. Waiwaye. Suleiman shi ne asalin sunan Alhaji Babba. Aminu kuma shi ne Alhaji Ƙarami. Tsohuwa ita ce mahaifiyarsu. Kuma su kaɗai ne 'ya'yan da ta haifa. Asalinsu 'yan Zamfara ne a ƙauyen daji a ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda. Malam Idris mahaifinsa shi ne ke zuwa yawon fatauci. Har Allah ya zaunar da shi a garin Kano da matar shi Habiba. Sun zo da 'ya'yansu guda biyu, Suleiman da Aminu. Sun yi karatun Muhammadiyya mai zurfi, amma ba su yi karatun boko ba. Sannan ya ɗora su kan harkar kasuwanci. Allah ya albarkaci kasuwancin Suleiman. Harkoki suka buɗe mishi cikin ƙanƙanin lokaci. Matsalar shi ɗaya ce, rashin boko. Malam Idrisu mahaifinsu yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su amshi boko ba lokacin da ta zo. Don haka sam bai saka 'ya'yansa ba. Suleiman ya auri Suwaiba, wadda suka ɗauki watanni suna soyayya. Ita 'yar unguwar Sheka makaranta ce, amma asalinsu 'yan Daura ne, jihar Katsina. Kafin aurensu sai da ya gini a unguwa uku. Gidaje guda biyu iri ɗaya. Ya ce Aminu ƙaninsa ya zaɓi ɗaya. Duk da cewa a lokacin bai yi auren ba. Wannan abu ya yi wa mahaifinsu daɗi. Ya yi ta shi wa Suleiman albarka. Don haka sai aka rufe na Aminu, yayin da Suleiman ya tare a nasa da matarsa Suwaiba. Kwanci tashi shekara 5 ta miƙa, Suwaiba ba ta taɓa ko ɓatan wata ba. A wannan shekara ne mahaifinsa ya cimma shekara 1 da rasuwa. Sai da aka watse makokin gidansa na Ƙauren Namoda suka koma. Sannan Suleiman ya ce da Aminu, "To ni zan ɗauki tsohuwa na mai da ita gidana. Kai kuma Aminu ka fito da mata kai aurenka don mu zauna kusa da juna." Tsohuwa ta saka kuka ta ce, "Wannan yaron ni dai da ka bar ni na zauna a gida. Don zai zama kure." Suleiman ya ce, "Tsohuwa ki yi haƙuri, sai a saka haya." Aminu ya ce, "Haka za a yi." Da ƙyar tsohuwa ta yadda, don ta ce ita wannan gidan mutuwa ce za ta raba ta da shi. Don gida ne mai tsawon tarihi a gurinta. Ta ce gidan da mijinta ya rasu, gidan da ya kawo ta tun tana da jajayen sawunta. Suka dai lallaɓa ta. Lokacin da Aminu ya gabatar da Sahura a matsayin matar da zai aura, tsohuwa kuma ta ce ba ta lamunta ba. Don kuwa kowa ya san mahaifiyar Sahura gun masifa. Sannan Sahura ce ta gaje ta. Aminu sai ya watsar da maganar auren gabaki ɗaya har tsawon lokaci. Suleiman yana ta roƙon tsohuwa ta amince, don ya lura Aminu ya yi nisa. Ba yadda tsohuwa ta iya, dole ta amince. Aka sha biki ta tare gidan Aminu. Mai hali dai baya fasa halinsa. Don Sahura ba ta son hulɗa da Suwaiba da surukarta. Ga shi daga kawo ta ko wata 2 ba ta yi ba, ta kama faɗa da 'yan unguwa. A cikin shekara 3 Sahura aka sami ciki. Lokacin Suleiman ya sami ziyartar ƙasa mai tsarki shi da tsohuwa an sauke farali. Sun yi addu'a Allah ya ba shi zuri'a shi da Aminu. Suna durowa gida suka sami labarin cikin Sahura. Murna a gun Suleiman tamkar matarsa ce ke da cikin. Lokacin haihuwa ta haifi ɗa namiji. Murna ko ɗan uwa biyun ba a magana. An yi shagalin suna inda yaro ya ci sunan mahaifinsa, wato Idris, shi ne suke kiransa Abba. Sannan Alhaji Suleiman ya biya ƙaninsa kujerar Makka. Daga nan ne aka sami Alhaji Babba da Alhaji Ƙarami. Tun Abba yana jariri, Alhaji Babba da matarshi suke ɗawainiya da shi. Sahura ba ta so, sai dai ba yanda za ta yi. Domin Alhaji Ƙarami na gama shirin fita zai saɓa shi, sai gidan. Sai ya kukan mama ake mai da shi. Sai dai ta yi ta mita cewa an riƙe mata yaro a gidan. Sahura dai in an kawo shi bata isa ta zo ba, don ta san tsohuwa ta fi ta danja. Duk da gugar zana da habaici da Sahura take an tayo ma Suwaiba ta katanga ko in ta je gidan, bai sa ta daina ɗawainiya da Abba ba.
Cikin haka ne Sahura wata ran ta tashi da zazzaɓi mai tsanani ga amai. Shi ne ta je asibiti wajen likita, ya tabbatar mata tana ɗauke da ciki. Ko da ta faɗa ma Alhaji Ƙarami ba ƙaramin murna ne ba, ita kuma ta ɓata rai. Ya ce tun da Abba yana tafiyan shi ko ina a yaye shi. Da yamma bayan ya dawo kasuwa, ya shiga gaida tsohuwa, shi ne yake gaya mata za a yaye Abba. Ta ce saboda me, ku bar shi ya yi shekara 2. Sai ya ce ai uwan tana ɗauke da juna biyu. Shi ya sa, daman shawarar da nake son faɗa miki shi ne, zan ba yaye shi kyauta har abada. Tsohuwa ta ce kai amma ka kyauta. Washe gari da safe shi ne ya yi wa Abba wanka, tana kwance shirya shi, sannan ya ce mata ta haɗa kayan shi duka, don zai kai shi gidan Alhaji Babba gaba ɗaya. Ta ce kana nufin ka yi kyauta da shi gaba ɗaya? Ya ce eh. Ta ce tabɗi. Ba zai yiwu ba, in fitsari banza ne, kaza ta yi mana. Su ya ce kada su dage su samu nasu. Ni ma wahala na sha na haifi ɗa, ba shago na buɗe ya fito ba, sam bai kula ta ba, ya haɗa kayan yaron ya fita. Ya shiga gidan Alhaji Babba da shi. Ɗakin tsohuwa ya shiga, nan ya samu Alhaji Babba suna gaisawa. Ya ce yauwa, dama gurinka na zo yaya. Abba ya sauka daga jikin babansa ya je jikin Alhaji Babba da gudu. Alhaji ya ɗauke shi ya rungume shi. Alhaji Ƙarami ya leƙa ya kira Suwaiba. Ta shigo ta zauna, sai Alhaji Ƙarami ya soma jawabi da cewa, tsohuwa ina son ki zama shaida. Yaron nan na ba yaya da Suwaiba har abada. Alhaji Babba ya sake rungume yaron. A jikin shi wani sabon son shi yana ratsa shi. Idon shi suka kawo ƙwalla. Suwaiba ta sa kuka ta ce mun gode da wannan abu da kai mana. Allah ya ba mu ikon riƙe shi da amana. Alhaji Babba ya ce ba ni da bakin da zan yi maka godiya. Sai dai na ce Allah ya ƙara zumunci. Alhaji Ƙarami ya ce haba yaya, ɗana naka ne. Sai dai ina son Abba ya zama naka kai ɗaya. Tsohuwa ta ce Allah ya maku albarka da ku da ‘ya'yanku. Kai ma Allah ya baka haihuwa. Suka ce amin. Sahura kuwa mijinta na fita da yaro, ita ma ta zari hijabi ta nufi gidan yayanta. Ta shaida ma mamanta cewa Aminu ya yi kyauta da ɗanta, kuma ya ba mutanen da ba sa ƙaunarta. Nan da nan uwar ta hau masifar ciwon ba zai yiwu ba, ai dole ya baki ɗanki. Shi ko uban cewa ai ikonsa ne, don haka bai ga laifinsa ba don ya ba ɗan uwansa ɗansa. Sannan ya ce ta tashi ta koma. Uwar ta ce ba za ta koma ba. Ya ce ta zauna, bai sake bi ta kansu ba, ya ci gaba da harkokinsa. Shi ko Alhaji Ƙarami cewa ya ba zai bi ta ba lokacin da ya dawo ya samu ba ta nan. Sannan bai faɗa wa ɗan uwansa ba har aka kwana. Su kuma su Suwaiba ba su fahimci Sahura ba ta nan ba, don ba murɗa suke ba. Sai da aka zo cin abinci Alhaji Ƙarami bai fito da kwano ba. Sannan wan ya ce iyalin naka ba ta nan ne? Ya ce yaji ta yi, ni ko ba zan bi ta ba. Alhaji Babba ya ce akan wane dalili? Alhaji Ƙarami ya ce ban sani ba, na dawo gida ban ganta ba. Da safe Alhaji Babba ya tasa shi gaba suka je hira. Sahura ba kunya ta ce ɗanta take son ya dawo mata da shi, in har yana son zama da ita. Alhaji Ƙarami ya ce shi kuma in har sai an dawo mata da uwan, ya haƙura da aurenta. Kuma na cikin nata ma in ta haife shi zai zo ya ansa ya ƙara ma wan nasa, in ya so ya ga yadda za ta yi. Duk juyin da aka yi ya ƙi yadda, daga ƙarshe ma tafiyansa ya yi. Ubanta ya ce da Alhaji Babba kai ma je ka, yanda suka so haka za su yi. Satinta guda ta ga abincin kirki gagaranta yake yi, ita kuma uwan ta daina samun wani abu daga gun Sahura ke kawo mata. Don haka suka yanke shawarar ta koma, duk da haka sai da ya share ta na kwana 3 sannan ya sakan mata. Haka ta haƙura, sai dai ta sha alwashin duk rintsi sai ɗanta ya dawo hannunta. Sannan ta ƙulla sabuwar gaba da Alhaji Babba da Suwaiba, kuma ta ce duk tsohuwa ce ta kitsa abin. Abba yana samun kulawa tare da tarbiyya mai kyau. Sahura ta haihu ta sake samun ɗa namiji, aka sa masa Bashir. Daga nan haihuwa akai-akai, tun Abba yana ƙarami ya koyi wasu halayya na Alhaji Babba. Da farko sallar asuba, azahar, la'asar, magariba da isha, Alhaji Babba kan tasa Abba su je masallaci. Da rana kuma Umma ita ke tura shi. Ranar Juma'a Alhaji na dawowa gida don ya tafi da shi. Don haka sallah ta zauna ma Abba, da zarar lokaci ya yi sai ya fara shiri. Sannan ya iya sadaka, don da sun je yana ba shi kuɗi ya raba almajirai ko ya sa asusun masallaci. Sai zumunci, a duk lokacin da Alhaji Babba za shi Zamfara yana tafiya da shi. Ya tashi da son iyayen shi matuƙa, bai taɓa sanin ba su suka haife shi ba. Duk da cewa duk lokacin da ya shiga gidan su Umman Bashir, takan ce mai ba fa ummanka ce ta haife ka ba, ni ce na haife ka. Ruƙonka muka ba su. In ya ji haka sai ya ce, Allah ya kiyaye.
Sai ya baro gidan, ita kuma ta yi ta zaginsa. In ya faɗa Umman sai ta yi murmushi ta rungume shi. Ya ce, "Ai dai ke ce ummata ko?" Ita kuma ta ce, "Ni ce umman ka, rabu da ita kaji." Abba yana da tausayi, don haka yana taimakawa umman shi aikin gida. Shekara 12 ya sauke Kur'ani, a lokacin ne ya gama firamare ya samu zuwa JS1. Abba makarantar masu kuɗi yake, ita kuma Sahura duk yaranta ta ɓata su, musamman Bashir. Duk lokacin da aka ce ya je makaranta, in ya ce ya gaji, sai ta ce, "Zauna ka je gobe." Ko Alhaji Babba ya kora shi, sai dai ya laɓe, in ya tafi shi kuma ya dawo. Ya fi son zuwa ƙwallo ko shagon game. To haka ma ƙannensu duk sun ɗau irin tarbiyyar uwarsu. Cikin haka wata rana Umma ta tashi daga matsanancin mura. Lokacin Alhaji Babba ya je Lagos don taho da kaya. Alhaji Ƙarami ne ya kai ta asibiti. Bayan gwaje-gwaje an gano mata tana ɗauke da ciki ɗan wata 2 da kwanaki. Murna a gurin Alhaji Ƙarami tamkar ya tsuntsuwa ya je Eko ya faɗa ma Alhaji Babba. Suna isowa ya shiga gun tsohuwa ya sanar da ita. Nan take ta sa kukan murna, ita kuwa Suwaiba tamkar mafarki, sai kunya ta ishe ta. Lokacin da Alhaji Ƙarami ya faɗa ma Sahura, sai cewa ta yi, "Bana an tafuka. Ni dai gani da cikin na shida amma sai yau aka samu na ɗaya." Alhaji Ƙarami ya ce, "Kin ji matsalanki. Ke ba dai ki ji wani ya samu ƙaruwa ki taya shi murna ba, sai dai baƙin ciki." Ta ja tsaki, "Baƙin cikin me zan yi, tunda ni ga nawa?" Ciki mai laulayi Suwaiba ta samu, wanda duk abin da ta ci sai ya dawo. Wannan lamari ya ɗaga ma Alhaji Babba hankali da Abba. Duk aikin gidan Abba ke yi ga makaranta, ko an hana shi sai ya yi. Da haka aka ɗauko Harira ƙanwar Suwaiba, wanda mijinta ya mutu. Umman Abba dai bata samu kanta ba sai da cikin ya wata 5, sannan ta samu sauƙi. Lokacin Sahura tana da cikin wata 7. Da lokacin haihuwa ta haifi ‘ya mace. Murna gurinta kamar me, don sai yanzu ta samu ‘ya mace. Safiyar Talata Umma ta tashi da naƙuda. Hankalin Alhaji da Abba ya tashi matuƙa. Duk da tsohuwa tana kwantar musu da hankali. Ranar Abba ko makaranta bai je ba, duk da son makarantarsa kuwa. Har suka dawo sallar azahar shiru. Alhaji Babba ya ce wa tsohuwa, "Bari na samo mota a kai ta asibiti." Ta ce to. Tana fita bai jima ba ta haihu, ta santalo ‘yarta mace mai matuƙar kama da Alhaji Babba. Tsohuwa ta ce da Abba, "Mai sunan manya, mai sunan malam, bisa Alhaji ka ce su dawo ta haihu." Daman Harira ta sa ruwan wanka, lokacin da suka zo ta fito daga wanka. Nan aka wanke yarinya. An barka sai zuwa suke, amma Sahura sai da aka kwana sannan ta shigo. Ta ɗauki ‘yar ta taɓe baki ta ce, "Wannan abu baƙiƙƙirin haka sai idanu daƙwa-daƙwa." Wata mata da ta zo barka ta ce, "Ai wannan ‘yar sak Abba, suna kama sosai." Sahura ko kunya ta ce, "Ba sa kama da wata. Da ta sami kyan Abba da ta yi kyau." Umma ta yi wa matan alama da ta yi shiru. Ranar suna ta ci sunan tsohuwa, wato Habiba, don haka Umma ke ce mata Ummi. Abba yana ji da ita, sai dai in yana son tsokananta sai ya dube ta ya ce, "Ta ba Umma ta wahala, sai na zane kika girma kika ƙi yi mata aiki." Umma ta yi ta musu dariya. Tsohuwa ma na ji da ita don gunta take wuni. Tun daga kan Ummi, Umma bata ƙara haihuwa ba. Abba yana aji uku suna ƙoƙarin zana JSCE. Ya dage sai Alhaji ya saka shi shagon ɗinki. Alhaji ya ce, "Abba, ka bar batun ɗinkin nan ka tsaya a karatunka." Ya ce, "Alhaji, ni dai ina son na koya, kaga in na iya su ma su Umma sun huta da kai ɗinki gidan su Lamundai." Umma ta ce, "Ka bar shi ya yi Alhaji, sana'ar hannu ai tana da daɗi. Kaga in ya gama bokon bai samu aiki ba za a riƙe kanshi da sana'ar shi." Alhaji ya ce, "To shi kenan. Wane shago kake son shiga in kai ka?" Ya ce, "Na can bakin titin nan, inda kake sayan lemo." Alhaji ya ce, "To shi kenan." Mafarin shigar Abba gurin koyon sana'a kenan. Ummi ta taso da rigima, tsiwa tare da tsokana, wanda ya sa suka daina shiri da Abba sam. Abba ne ya kai ta makarantar boko da Islamiyya. Kullum ya je ɗauko ta sai ya raba faɗa ko ya ba da haƙuri. Umma kullum addu'a take fili da zuciya da lokutan sallah. Allah ya shirya mata Ummi. Ita kuma ta yi ta kallon ƙuruciya ce, in ta girma za ta daina. Tsohuwa takan ce, "Ai ni mai sunana kin gama min komai, domin ba na son rabon ɗa. Da in kai ƙara gara a kawo min na ba da haƙuri." Duk lokacin da ta yi wannan kalmar sai sun yi faɗa da Abba. Don cewa ya yi ai dama tsohuwan ce take ɗaure mata ƙugu.
Ta rinƙa tsokanan 'ya'yan mutane. Ita fa mace ce ba namiji ba. Shi kenan ba ta da aiki sai dambe? Tsohuwa takan ce batta ta yi. Tun daga nan Abba ba sa shiri da tsohuwa. Ita kuma Fatiyan Sahura kamar Umma ce ta haife ta, don ba ta da hayaniya. Ummi kuma kamar Sahura ta haife ta. Wata rana Abba yake cewa Umma, da a ce lokaci ɗaya kuka haihu da Umman Bashir, Allah cewa zan yi kun yi canjin 'ya'ya. Umma ta dube shi ta ce, don me za ka ce haka? Na ce saboda masifar Ummi irin na Umman Bashir ne. Fati kuma ba ruwanta kamar ke. Dariya kawai take yi. Kwanci tashi Ummi ta gama firamare, lokacin Abba yana shekarunsa ta ƙarshe a jami'a. Yana karantar mass communication, don yana son zama ɗan jarida. Umma ta so shi da likita amma ya ce bai da ra'ayi. Ta ce ka ga dai ba ka da hayaniya Abba, aikin jarida na masu magana ne. Ya yi murmushi ya ce Umma kenan. Ummi ta sami shiga aji ɗaya a ƙaramar sakandare. Maimakon hankali abin nata sai gaba yake yi. A duk lokacin da ta yi laifi Abba ya dake ta, sai ta yi wani abin da ta ba shi haushi. Da sunan ta rama. Alhaji Babba ya buɗe mai shago tare da zuba mashi kekuna. Tsohuwa ta ce da kai wani ne mai sunan Malam, sai ka tafi da takwarana ta koya. Abba ya ce ko a ƙofar shagona na ganta sai na karya mata ƙafa. Ummi ta murguɗa baki. Sai da ya tafi sannan ta ce Allah ya kiyaye in ji wannan ƙazamin shagon nashi. Tsohuwa ta ce tafi can ke ma da baki son ci gaba. In ban da abinki da za ki kwantar da hankali ke koya, in an tashi aurenki ba sai a saya miki keken ba. In kuma shi kika aura kin ga shi kenan, in ya samo ɗinkin da yawa sai ki taya shi. Ta ce Allah ya kiyaye, me zan yi da yaya Abba? Ya yi ta cin zalina. Ni ba na son shi. Umma da ke gefe tana jin su ta ce ke in kin samu kamar Abban ma ai kin ji daɗi. Shi ne zai ce me zai yi da ke, mara hali irin ki. Ummi dai ta yi shiru, ta san in ta cika surutu kan Abba yanzun nan Ummi za ta doke ta. Umma ta fi son Abba fiye da ita. Watan Ramadan ya tsaya, duk lokacin musulmi sun ɗauki azumi. Ranar da aka yi na uku Abba ya shigo gida ƙarfe 1 saura. Daga shago yake zai yi wanka ya je makaranta. Don yana da darasi ƙarfe 2n rana. Gidan shiru, kowa na bacci. Don haka bai shiga ɗakin umman shi ba don baya son ya tashe ta ya shige ban ɗaki. Da ya gama ya fito ya nufi ɗaki, kamar an ce ya kalli madafi. Da ya gama ya fito ya nufi ɗaki, kamar an ce ya kalli madafi. Ummi ce tsugune tana cin abinci. Ya tsaya yana kallon ta. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido. Ya ce ke karya azumin kika yi? Ta toshe bakinta sannan ta ce don Allah ka yi haƙuri. Ya ce fito mu je. Ya kai ta ɗakin shi ya sa ta gwale-gwale. Da za shi masallaci ya kulle ta ta baya. Ya ce in ya so ki tashi kafin na dawo. Zan gane. Yana fita ta hau binciken abin da za ta lalata mishi. Ta ciro bidiyon da yake kallo za ta doka da ƙasa. Sai ta ga kwalin wani kaset. Tana kallon hoton jikin kwalin na tsiraici ne. Ta zare ido cikin mamaki. Ta ce lallai yaya Abba, daman shi ɗan iska ne. To kuwa zan tona mishi asiri. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karantar muku wannan littafi.